Tsoffin ɗaliban makarantar School for Higher Islamic Studies a Unguwan Keke sun gudanar da bikin cika shekaru 25 da kammala karatun gaba da sakandare, wanda ya haɗa da tsoffin ɗalibai da malamai da suka koyar da su daga sassa daban-daban domin ƙarfafa zumunci da tuna da lokutan karatunsu. A ranar Asabar 30 ga watan Mayun shekarar nan ne ƙungiyar ta shirya wani muhimmin taron lacca, inda masana da malamai suka gabatar da jawabai kan muhimmancin ilimi, tarbiyya da shugabanci na gari, zaman lafiya da kuma rawar da matasa ke takawa wajen gina al'umma. Bayan kammala taron lakcar, ɗaliban sun gudanar da wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunci, wanda ya baiwa tsoffin ɗaliban damar ƙara kusantar juna tare da sabunta alaƙar da ta daɗe tana tsakanin su tun lokacin da suke makaranta. A ci gaba da bukukuwan, a jiya Lahadi, ƙungiyar ta sake shirya babban taron Dinner and Award Night, inda aka karrama wasu fitattun malamai da suka koyar da ɗaliban a lokacin karatunsu bisa gudunmawar da suka bayar wajen tarbiyya da ilmantar da su. Haka kuma an karrama wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban da sauran masu ruwa da tsaki da suka kasance suna bayar da gudunmawa da goyon baya ga ci gaban ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantar. Taron ya gudana ne a ɗakin taro na Sharna Hotel da ke Jos, babban birnin jihar Plateau. Da yake jawabi a wajen taron, tsohon ɗalibi a makarantar Malam Muslim Ahmad Muhammad ya bayyana dalilin gudanar da taron.
Wannan biki muka shirya, gagarumin biki wanda za mu yi event har guda shida a cikin kwanaki 3 na murnan cikan shekarar makarantar shekaru 25. So gaskiya muna matuƙar farin ciki na kasancewa wannan makaranta ta kai shekaru 25. Sannan kuma wannan ƙungiya ce ta tsofaffin ɗaliban makarantar ta shirya wannan biki, ko in ce bukukuwa, da kuma karrama malamanta, tsofin malamanta da sauran shugabannin makaranta don nuna farin cikinsu da tarbiyya da suka basu da kuma sa su a hanya managarciya da suka yi.
Shi ma Ma'azu Muhammad Adam ya ce a farin ciki da taron duba da yadda ya shafe shekaru da dama bai ga fuskokin abokan karatunsa ba. Shi ma ya ce abu ne mai kyau ɗaliban suka yi wannan tunawa da junansu tare da haɗa kai don taimakon junansu.
Wannan rana ce ƙwarai ta farin ciki a gare mu, saboda wannan makaranta ta yaye mutane masu albarka, kasancewarta makaranta mai albarka. Kamar yadda kuke gani, wannan muna murna ne na cikar wannan makaranta shekara 25 a wannan lokaci. Kuma zuwa yau da nake wannan maganar, daga lokacin da ta fara yaye ɗalibai, Allah ya mana arziki na manya-manyan mutane, kama daga kan likitoci, injiniyoyi, ma'aikatan soja da na 'yan sanda, 'yan kasuwa manya-manya da waɗanda suka yi nisa a harkar siyasa. So wannan abu ne gaskiya da ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah da wannan ni'ima da ya mana. Kuma mutane da yawa sun zo, wasu ba su garin ruwan ma, amma ba su Jos da suna wasu garuruwa daban-daban, amma duk gashi sun zo sun hallara, an haɗu, kowa yana cikin farin ciki saboda ganawa da juna da aka yi.
Wasu daga cikin tsofin ɗalibai sun nuna farin cikin su ganin yadda suka haɗu da junansu.
Wanda wannan abu gaskiya ba ƙaramin farin ciki na da shi ba, domin akwai waɗanda tun da muka gama makaranta ba mu sake haɗuwa da su ba sai wannan taro da aka shirya, wanda wannan tsofaffin ɗalibai na ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai da ta shirya wannan, gaskiya ta yi rawan gani.
Kuma wannan babbar ranar tarihi ne a rayuwarmu, wanda mun haɗu da mutane daban-daban, wanda wasu ma daga cikinsu tun da muka rabu, wato shekara kusan 25 ɗin kenan da ya wuce, wasu ba ku ƙara haɗuwa da su ba.
Sannan ya fito da manufofinmu na ɗaukaka ilimi, tarbiyya da kuma son juna da taimakon juna gaba ɗaya. So kaga idan ka kalli wa'innan abubuwa, za ka ga abubuwa ne masu mahimmanci, fuskoki da aka daɗe ba haɗu ba shekara da shekaru.
Unguwan Keke makaranta ce, amma kamar family muke a unguwar Keke. Makaranta ce ta tarbiyya da ilmantarwa, sannan da 'yan uwantaka. Shekara 25 ba kwana 25 ba ne, amma yayunmu suka zama malamanmu, suka tarbiyyantar da mu har ya kawo yau da muke wannan biki na cikan makarantar nan shekara 25, wanda ya sa mana farin ciki da annashuwa da jin daɗi.
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai, saboda wannan abu ne da ba kowa yake aikatawa ba. Akwai makarantu da yawa a cikin garin nan, amma ina tunanin mu ne kaɗai muke irin wannan abu. Yana haɗa kanmu waɗanda ba a ganin su, irin an gama makaranta yanzu wannan dama ya sa muna haɗuwa a gaisa, a yi wasa da dariya irin na da. Alhamdulillah, ina jin daɗi sosai.
Kuma mun samu ci gaba wanda ba shi iya misaltuwa.
Saboda a cikinmu ba irin wani fage na ilimi wanda ba mu da memba a cikinmu, ko muna gode ma Allah da ya ƙaddarta rayuwarmu ta kawo zuwa yanzu.
Mahalarta taron sun yaba wa kwamitin shirya taron bisa nasarar gudanar da bukukuwa cikin tsari da nasara.
Taro ai ga baki ɗaya muna farin ciki da shi, saboda suna nuna mana abubuwan da suka koya daga farkon kafa makarantar zuwa yanzu, suna ƙoƙarin sa shi a aikace na nuna 'yan uwantaka da neman tsofaffin ɗalibai tun daga farko har zuwa yanzu, a rinka tattaunawa da kuma irin abubuwa da suke na ci gaba na makarantar da na ci gaba na ɗalibai su kansu, ka har neman admission da suke ƙoƙarin wa waɗanda suka biyo bayan su. Wannan taro ne mai muhimmanci, kuma muna fata na baya za su ci gaba da kwaikwayo har ila masha Allah.
Tare da fatan irin wannan haɗuwa za ta ci gaba da kasancewa wata hanya ta ƙarfafa haɗin kai da ci gaban ƙungiyar a nan gaba.